Wa ƙasar Yaman da kuma tsunduma ƙasar ta Yaman zuwa cikin wannan rikici da ake tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. An dai wayi gari a ƙasar Isra'ila an ga rokoki na ketowa sararin samaniyan ƙasar Isra'ila, inda dai kafafen wasu yaɗa labaran wasu ƙasashen duniya suka ruwaito cewa makaman kariya na ƙasar Isra'ila sun samu nasarar kakkaɓo wasu, inda kuma wasu sun samu nasarar faɗawa zuwa cikin ƙasar ta Isra'ila. To, wannan an harba shi ne tun daga ƙasar Yaman. Ina ƙasar Yaman take? Ƙasar Yaman tana nan kudu da Saudi Arabia, kuma ta yi iyaka ta arewaci da ƙasar Saudi Arabia, sannan kuma ta gabashi ta yi iyaka da ƙasar Oman, kuma babban birnin ƙasar Yaman shine Sana'a. Ƙasar Yaman tana da yawan mutane da ya kai mutum miliyan 32, kuma nisa tsakanin daga ƙasar Yaman zuwa ƙasar Isra'ila kimanin ya kai kamar nisan kimanin kilomita 2,200 da wani abu. Amma idan ta kan wannan tekun Red Sea, wato ruwan Maliya, ana ga kaman nisan bai kai haka ba. To, makaman nan masu linzami sun tashi ne fa tun daga ƙasar Yaman suka je suka sauka a Isra'ila, inda ita ma'aikatar tsaron ƙasar Isra'ila da kanta ta tabbatar da cewa ta sha fama fa da waɗannan makaman, kuma ƙungiyar Huti da ke controlling kusan yawancin ƙasar ta Yaman ita ta ɗau alhakin wannan hare-hare da aka kai ma ƙasar Isra'ila, wato da makamai masu linzami. Sannan kuma ita ta ɗauki alhakin wasu hare-haren da aka kai ma ƙasar ta Isra'ila ranar 18 da kuma ranar 19 ga watan Oktoba, wadda rundunar sojin ruwan ƙasar Amurka ta yi nasarar kakkaɓo wasu daga ciki, har ma da kuma irin jiragen nan marasa matuƙa. To, Isra'ila dai tana amfani da wannan makami, wato Patriot Air Defense, shi ta yi modifying ta mai da shi Iron Dome, ta yi modifying, amma ta yi fama. To, sai mu ga ƙasar Saudi Arabia ita ma da wannan Patriot take amfani, duk da cewa na ƙasar Isra'ila ta yi modifying ɗinsa sosai, wadda shi ne ta sa masa suna Iron Dome. To, amma shi wannan system ɗin ƙiran ƙasar Amurka, lokacin da su waɗannan 'yan Huti suka karɓi mulki ko kuma jagorancin ƙasar Yaman a 2014, ƙasar Saudiya ta fara kai musu hare-hare da jiragen sama, inda su kuma suka dinga kai hare-hare da makamai masu linzami zuwa kan kamfanonukan man ƙasar Saudi. Ku biyo ni a next video.
Jami'an gwamnatin Amurka sun ce suna bakin ƙoƙari domin ganin an kuɓutar da waɗanda mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a Gaza. Sai dai sun ce babu takamaiman lokacin da suke sa ran cimma nasarar kuɓutar da su ɗin. Jami'an da suka yi hira da manema labarai tare da buƙatar a sakaye sunansu sun ce tattaunawar ta wannan shiga wani yanayi mai matuƙar wuya da suke buƙatar taka tsantsan, musamman ganin yadda ake tsare da mutanen a tsakiyar fagen daga. A ziyarar da ya kai Tel Aviv a jiya, wato Juma'a, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci a tsagaita wuta da kai agaji a Gazar. To amma Firaminista Netanyahu ya kafe kan lugudan wuta yanzu sojojin Isra'ilar suka fara, waɗanda suka kai wa birnin Gaza ƙawanya baki ɗaya. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bayanai na ƙara fitowa kan harin da 'yan bindiga suka kai wani sansanin sojoji da ke arewacin Pakistan, inda suka lalata jiragen yaƙi uku da ke wurin. Rundunar sojin Pakistan ta ce da tsakar daren jiya ne maharan biyar suka kai harin a sansaninta na MM Alam da ke Mianwali a yankin Punjab. A jiya Juma'a ma dai an kai wa sojoji hari, inda 14 daga ciki suka mutu lokacin da masu iƙirarin jihadin suka yi musu kwanton ɓauna a birnin Gwadar wanda ke Balochistan mai tashar ruwa. Sojojin kuma sun yi nasarar kashe uku daga cikin maharan. Tuni ƙungiyar masu iƙirarin jihadi mai alaƙa da Taliban mai suna Tehreek Jihad ta fitar da sanarwa tare kuma da ɗaukar alhakin kai wannan harin.
Hukumomi a yankin Nepal sun ce sama da mutane 130 ne suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afkawa wani yanki mai cunkoson jama'a. Da tsakar dare ne dai lamarin ya faru, inda jami'ai suka dukufa taimakon ma'aikatan ceto domin neman mutanen da suka makale a gunduman Jajarkot da kuma Rukum mai nisan kilomita 500 daga babban birnin yankin Kathmandu.
The situation appears to be very serious. We are seeing images of collapsed brick
Wakilin BBC ya ce lamarin ya munana, ana ta ganin hotunan yadda gidaje suka rushe, kuma yanki ne mai cunkoson jama'a, don haka shiga wurin da abin ya faru zai matuƙar wuya. Mai magana da yawun sojin Nepal ya ce sama da mutane 100 suka jikkata, asibitoci kuwa sun cika makil da marasa lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga girgizar ƙasar ta Nepal, inda hukumomi suka ce girgizar ƙasar ta hallaka akalla mutane 30 da kuma jikkatar wasu 100, inda lamarin ya faru a nisan kilomita 500 daga yammacin Kathmandu. Ga fassarar rahoton Abrasan Ithrajan.
Girgizar ƙasar ta faru ne a tsakar dare kuma ta fi shafar yankin Jajarkot, wanda bai wuce nisan kilomita 500 ba daga Kathmandu, babban birnin yankin. Mutane sun riƙa fita daga gidajensu cikin ɗimuwa, kuma hotunan da kafafen yaɗa labarai suka wallafa sun nuna yadda gidaje suka riƙa rugujewa. Ma'aikatan jinya sun ce suna kula da mutane fiye da 40 da aka ceto daga baraguzan gidajensu da suka rushe. Karamin yanki ne girgizar ƙasar ta faru, kuma ana ci gaba da samun bayanai akan yawan mutanen da suka mutu da ma aikin ceto da ke gudana. An samu ƙarin girgizar ƙasa uku da suka faru a yankin jim kaɗan bayan wannan, inda mutane suka ƙauracewa gidajensu don tsoron abin da zai iya faruwa. Daga cikin yankunan da aka ji ƙarin girgizar ƙasar dai har da birnin Delhi na ƙasar India. Nepal ta yi fama da mummunar girgizar ƙasa a shekarar 2015, inda mutane akalla 9,000 suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya fassara kenan na Abrasan Ithrajan. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty International ta yi zargin jami'an tsaron ƙasar da hannu wurin batar da kimanin mutum 23,000 a shiyar arewa maso gabas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Jordan domin tattaunawa da wakilan ƙasashen Laraba da Sarki Abdallah na Jordan da kuma wato da kuma ake buƙatar a gaggauta dakatar da buɗe wuta a Gaza.
On Saturday, Antony Blinken will meet with foreign ministers from Jordan, Qatar, Saudi Arabia,
Wakilin BBC ya ce Antony Blinken zai gana da ministocin harkokin wajen ƙasashen Jordan ɗin da kuma Saudiya da Qatar da Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma wakilan hukumomin Falasɗinawa. A jiya Juma'a dai Mr. Blinken ɗin ya yi kiran tsagaita wuta domin samun damar kai kayan agaji. To amma kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙi amincewa da hakan, inda ya jaddada lugudan wuta yanzu suka fara a Gaza har sai Hamas ɗin ta saki dukkan Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su. Jami'ai a ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin kulawar Hamas a Gaza sun ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai da yammacin jiya Juma'a arewacin zirin Gaza ya faɗa kan wata makaranta da farar hula ke fakewa, tare kuma da hallaka wasu da jikkatar da dama. Tun da fari dai mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila Evelyn Levy ya kare matakin harin da sojoji suka kai kan wata motar ɗaukar marasa lafiya a birnin Gaza.
Of course, under international law, all ambulances must enjoy protection, and part of that protection is they must not be used.
Ya ce tabbas ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa motocin ɗaukar marasa lafiya suna da kariya. To amma kuma da zarar an yi amfani da su wajen jigilar maya wato makaman yaƙi, sun rasa wannan kariyar. Hamas kuma tana amfani da su ne domin jigilar mayakanta. Hukumomi a Nepal sun ce sama da mutane 130 ne suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afka wani yanki mai cunkoson jama'a. Da tsakar dare ne dai lamarin ya faru, inda jami'ai suka dukufa taimakon ma'aikatan ceto domin neman mutanen da suka makale a gunduman wato Jakarta da kuma Rukum mai nisan kilomita 500 daga babban birnin yankin Kathmandu.
The situation appears to be very serious. We are seeing images of collapsed brick.
Wakilin BBC ya ce lamarin ya munana, ana ta ganin hotunan yadda gidaje suke rushewa, kuma yanki ne mai cunkoson jama'a, don haka shiga wurin da abin ya faru zai yi matuƙar wuya. Mai magana da yawun sojin Nepal ya ce sama da mutane 100 ne suka mutu, wato suka jikkata, bayan ga waɗanda suka mutu kenan. Asibitoci kuma sun cika makil da marasa lafiya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
'Yan bindiga sun kai wani hari sansanin sojoji da ke arewacin Pakistan, inda suka lalata jiragen yaƙi uku da ke wurin. Rundunar sojin Pakistan ta ce da tsakar daren jiya ne dai mahara biyar suka kai harin a sansaninta na MM Alam da ke Miwandi, wanda ke yankin Punjab. Sojojin kuma sun yi nasarar kashe uku daga cikin maharan. Tuni dai wata ƙungiyar masu iƙirarin jihadi mai alaƙa da Taliban mai suna Tehrik Jihad ta fitar da sanarwa tare da ɗaukan alhakin wannan hari. Jami'an tsaro a Venezuela sun yi nasarar karɓe iko da ƙarin gidan kaso ɗaya da a baya ƙungiyar masu aikata muggan laifuka take iko da su. Wannan dai shine gidan kaso na huɗu da suka yi nasarar karɓewa tun daga 20 ga watan Satumba kawo yanzu. Ma'aikatar cikin gida dai ta ce shugabannin 'yan daba da ake tsare da su a gidan kasan Lafika, wanda ke gabashin jihar Monagas, sun jima suna tafiyar da gidan cikin wato sun jima suna tafiyar da gidan kasan cikin cin zali da azabtar da sauran fursunonin da ba 'yan ƙungiyar su ba, wanda hakan babbar barazana ce ga tsaron Venezuela, kamar yadda shugaba Nicolas Maduro ya bayyana. Ma'aikatar tsaro ma ta ce za a sauya ɗaruruwan fursunoni a wurin domin tabbatar da doka da oda. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. To, a Najeriya masana sha'anin ilimi sun ce fannin ya samu koma baya tun daga tushe.
Daidai da mahaukaci da ke kan titi yana iya zama malami a Najeriya. Saboda haka zancen ka'ida ta waye kamata ya karantar a Najeriya ba a binta. Kowace safiya sai na je waje wata makaranta wurin assembly. Ba makaranta guda inda na samu da yara sun iya national anthem.
To, muna ɗauke da ƙarin bayani a filinmu na Gane Mini Hanya, amma yanzu bari mu faro rahotannin namu daga yaƙin Gaza, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Jordan domin tattaunawa da wakilan ƙasashen Laraba da ke kiran a gaggauta tsagaita wuta a Gaza. Zai dai fara